Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Masu kallon mu, barkamu dawa daga hutar rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Yusuf Manzo a inda ya fara mana bayani akan muhimmancin da'awa da kuma sanya hikima a cikin da'awar. Allah madaukakin sarki yana cewa kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim ya samu kanshi a gidan yari. Abokan zaman shi a gidan yari suka yi mai tambaya. Sun yi mafarki, wanne ya ga yana tatsan giya, wanne ya mafarki tsuntsaye na ainihin sauka a kan shi suna cin ainihin wato waina. Annabi Yusuf da ya tashi da'awa sai bai fara musu fassarar mafarki ba, sai ya fara yi musu magana akan abin da ya fi fassarar mafarkinsu muhimmanci, shine dasa musu aƙida. Malam ya koro wannan bayani, muka ɗan je hutun rabin lokaci. Kai tsaye zan so malam ya ɗaura daga inda ya tsaya. Algafata malam, sai ka ci gaba da bayani daga inda ka tsaya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sheikh Shaib, kamar yadda ya gabata, Sayyidina Yusuf alayhi salam ya fara yi musu bayani akan imani da ɓangaren abin da ya shafi gyara aqidarsu.
Na'am.
Shine ya ce wattaba'tu millata inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. Na bar wannan hanyar turban mutanen da ba su imani da, kamar sun tambaye sun ce waye Ubangiji kamana kuma wani hanya ka bi ko wani abu haka. Wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub.
No. Allahu akbar.
To na riga na bi hanyoyin wayannan annabawan Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay.
Allahu akbar.
Ba mu kasance muna yi wa Allah tarayya da wani abu ba. Allah sai Sayyidina Yusuf yake cewa zalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakin aksara an-nas la yashkurun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ke cewa wannan daga cikin falalan Allah subhanahu wataala da ya yi mana. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa gode ma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya musu.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ya sahibai sijni, ya abokanaina, abokanan zamana a gidan yari, a arbabun mutafarriquna khair amillahu alwahidul qahhar.
A gidan yari, a kurkuku. Allahu akbar.
Ma'ana duk wayannan kamar labari yake ba su kamar sai yanzu ya juyo da akalan maganan.
Shimfiɗa ya te musu.
Yanzu ku a ganin ku kuma ma kana lana an nushrika billahi min shay.
Allahu akbar.
Allahu wal ilahu al wahid al ma'bud al haqq.
Allahu akbar.
Shi ya cancanta ku bautawa ko kuma arbabun mutafarriquna khair am Allahu al wahid al qahhar. Wanne ne yafi? A ce akwai Allahn ruwa, akwai Allahn arziki, da Allahn aure, Allahn menene, Allahn tsanani.
Allahu akbar. Kowace buƙata akwai Allahnta daban.
Wannan ne shine yafi mutafarriquna khair am Allahu al-wahid al-qahhar.
Allahu akbar.
Ko kuma Allah subhanahu wata'ala a riƙe shi shi kadai abin bautawa shine yafi.
Allahu akbar.
Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Kar mu manta Sayyidina Yusuf duk yana musu wannan shimfiɗin ne kafin ya musu fasarar mafarkin su, saboda ya gama musu shimfiɗa su samu kamar seti dangane da imaninsu, ta inda daga ya musu fasarar mafarkin ya samu shiga kai tsaye.
Allahu akbar.
Ma'ana duk abin da ya biyo bayan fasarar mafarkin zai zama sun karɓa da daɗinsa da ba daɗinsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hikima ce hakan.
Allahu akbar. Kuma kaga da yake ƙarshen daga ciki akwai alamar ɗaya za a kashe shi. To kaga Annabi Yusuf sai ya hararo tun da wannan za a kashe shi, to a kashe shi da imani ya tafi lahira yana musulmi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da imaninsa shi da'awar kenan ai.
Da haka da'awar shi sai ya fara ƙoƙarin rassakha su akan wato su samu aƙida wacce take mai kyau.
Da'awar kenan. Shi yasa da'awa a kowanne hali mutum yake ciki zai iya yi.
Gaskiya ne.
Kaga a cikin kurkuku ma yake, amma yi amfani da wannan dama.
Allahu akbar.
Ba zai ba a ce da'awa sai daga wuri kaza wuri la, duk inda ka samu tsinci kanka kaga ana wani abu wanda yake bai dace ba, wajibi ne a kanka a matsayinka na mai da'awa a ce ka faɗakar da mutane akan wannan abu.
To mala Allah ya saka da alkhairi. To daidai wannan gabar da ka koro wannan bayanin, na ga ya kamata mu ma masu kalmar da sauran mu wani tambihi.
Amin da
Tambihin da nake ganin dacewar a yi shi, kaga a wannan zamani namu hanyoyin da'awa suna da faɗi. Wannan shirin da muke shi ma da'awa ne.
Insha Allah.
A Facebook ana yin da'awa, a WhatsApp ana yin da'awa, Twitter, abubuwa hanyoyin sadarwa da yawa ana yin da'awa. To sai dai wata mulahaza da na yi, akwai abin da na lura da shi musamman wanda yake shiga social media, abin da ya shafi me yake da suna su WhatsApp da sauransu. Za ka ga mutane suna ta ƙoƙarin da'awa akan abin da ba shi ya fi muhimmanci ba, ko ka ga ana yin zafi akan abin da ba shi ya kai muhimmanci ba. Al misali, akwai lokacin da aka zo ana matsalar halaccin yin sallar juma'a Kafin zawali ko kuma bayan zawali. Duka malaman musulunci babu wanda ya saɓani akan cewa idan mutum ya sallar juma'a kafin zawali, sallar shi ba ta yi ba. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya doge yana yin sallar juma'a shine bayan zawali. Kaga wannan fahimta ce ta addini, idan mutum ya samu dama yana da kyau ya yi bayani a kai. Amma ina ganin wannan bai kai abin da za a tada jijiyar wuya a kai ba. Ko kuma a ce mutum ya zo ya yi sallah, wannan ya yi qabdu, wannan ya yi sadlu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sunna shi shine yin qabdu a sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana sakin hannu a sallah ba, amma kuma duka malaman musulunci sun tafi akan cewa idan mutum ya sallah ya saki hannu, sallar shi ta yi. Abin da nake so in ce malam, a waɗannan hanyoyin sadarwar ka san akwai waɗanda suke rabuwa da musulunci? Malam, akwai yaron da muka da shi a Facebook. Na yi wani rubutu a Facebook da ya faɗi wata kalma ta kafirci, sai da hankali na ya tashi. Da na koma ina bibiyar yaron muna tattaunawa, da ƙarshe sai na fahimci gaba ɗaya ya bar musulunci, ba musulmi ba ne.
To.
Ya zama mulhidi, yana inkarin samuwar Allah, yana inkarin hadithai da sauransu. Sai na ga irin waɗannan masayil ɗin su ya kamata mu mai da hankali a kai, saboda abin da ya shafi aƙida ne. Ko wannan fitinar ta shi'anci wanda yana raba mutum da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da ainihin turba wacce take ta gaskiya. Da haka yana gani ya kamata malam a jawo hankalin mutane akan duk wata da'awa da za a yi, to lalle tana da matuƙar muhimmanci, amma fa tabbatar da mutane akan aƙida babu abin da ya fi shi muhimmanci. Tuna gade Annabi Yusuf, ƙoƙarin shi ya rasa musu wannan aƙidar.
Na'am.
Ban san ƙara hasken da za ka yi mana akan wannan gabar ba.
La asali yana daga cikin hikima asali a da'awa shine albadu bil aham.
Na'am.
Abin da ya fi muhimmanci, kamar yadda shine muka yi bayani akan qissat Yusuf alayhi salam, ga tambayin da suka masa, amma ka kuma ya ga wannan ɓangaren abin da ya shafi kyautata imani da kyautata aqida shi ya fi muhimmanci, sai ya fara da shi.
Na'am.
A Facebook ɗin ne ko a minan Twitter ɗin ne ko a abin nan mai sunansa WhatsApp ne ko a wanne abubuwa, dole mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala akan rubuce-rubuce da suke yi, su san cewa duk abin da suke rubutawa akwai mala'iku.
Gaskiya. Na'am.
Allah ya ce tuktabu shahadatuhum wa yus'alun.
Allahu akbar.
Dole mutum ya muraqabar Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa ikhlasi, san wannan abu da zai rubuta yana yi ne domin ya bayyana kansa cewa ya khalafa mutane, mutane su san shi, ko kuma yana yi ne domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
In yana neman yardan Allah ne, ya duba wannan bayanai da zai yi, shin zai ya yi dace da hankulan mutanen da yake bayani a kansu ko bai yi dace da hankulansu ba?
Gaskiya ne.
Yana daga cikin hikima a da'awa shine idan ka tashi yin da'awa, ka san da wa kake da'awa.
Gaskiya ne.
Namiji hanyar da za a yi masa da'awa daban, mace daban, sarki daban, talaka daban, mai kuɗi daban.
Yaro daban.
Kowanne akwai salo da ya kamata a ce an bi an yi masa da'awa.
Gaskiya ne.
Wannan daga cikin hikima a da'awa.
Na'am.
Isa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati.
Bil hikmati.
Abu na farko ce ila sabili rabbika.
Allahu akbar.
Ila sabili rabbika, ba sabil wani sabil daban ba.
Allahu akbar.
Ka san tabbatar cewa kaga abu ana buƙatar ikhlas kenan.
Allahu akbar. Kar ya zama kana da'awa ma dan kana kira zuwa ga Allah, kana da'awa ne zuwa ga kanka.
Allah ya ma albarka.
Ko a san ka, ko a tara ma kuɗi, ko ka shuhura, ko makaman.
Dukkan abubuwa da yawa, udu ila sabili rabbika.
Gaskiya ne, wannan muhimmi.
Yawwa, sannan abu na biyu shine bil hikma, shine muke magana akai, wanda muka kawo misali akan kisa Sayyidina Yusuf, hatta yake cewa a ƙarshe sai da bayan ya gama shimfiɗin arbabu mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in al-hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah shine kaɗai mai hukunci.
Allahu akbar.
Allah ya yi umarni cewa kada a bautawa kowa an ba shi ba.
Allahu akbar.
Zalika dinul qayyim.
Allahu akbar.
Wannan shine miƙaƙƙen addini, addini tsayayye. Walakin aktharan nasi la ya'lam. Daga nan tukuna ya ce da yawa daga cikin mutane ba su san hakan ba. Sai ya ce ya sahibai sijini amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra.
Sai yanzu ne zai fassara mafarkin.
Sai yanzu duk wayannan shimfiɗi da ya musu.
Duk wannan bayanan.
Sai yanzu tukuna. Sai ya ce to amma ahadukuma fayaski rabbahu, ɗaya daga cikin ku wanda ya mafarki cewa yana to zai koma ya je ya ci gaba da yi wa abin nan mai gidan nasa aiki.
Allahu akbar. Tatsan giya.
Wa amma al-akharu fa yuslabu fata'kulu at-tayru Min ra'sihi Qudiya al-amr.
Subhanallah. Alladhi fi tastaftiyan.
Shikenan, magana ya riga ya kare. Wa amma al-akharu, duba hatta salon da Sayyidina Yusuf yayi. Amma ahadukuma, bai ce amma anta ba.
Bai ce kai wani ba.
Eh.
Allahu akbar.
Sannan wa amma al-akharu ma bai ce wa amma anta fatuslab ba.
Kai kashe ka za a yi.
Eh.
Annabi bai faɗa haka ba.
A'a, wa amma al-akharu fayuslab.
Allahu akbar. Kaga wannan yayi daidai da uslubin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a zo a yi abin da bai kamata ba, idan manzo Allah ya zo bai cewa wane mai isa kai kaza, sai ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kaga wannan ya nuna cewa da'awar annabawa duk salon ɗaya ne.
Dukka haka. Shi yasa Sayyidina Yusuf alaihi salam da kansa a cikin abin nan kissarsa har yanzu tare da su Zulaikha, in baka manta ba, bayan fitintunu da sauransu da aka yi, sarkin ya tura ya fita, sai ya ce a'a, irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna.
Na'am. Allahu akbar.
Ma balun niswa allati qatta, mai labarin wa'annan matan da suka je suka yi yanke hannunsu.
Hannunsu.
Sai Yusuf alaihi salam a lokacin ya kamata a ce misali ya ce eh, ina matar Aziz wacce ita ce ta fitina.
Tunda ita ce ta jefa ya cikin wannan fitinar.
Yawwa, bai ma magananta ba kwata-kwata, kawai ya magana a jumlance, tunda ai manufansa shine wanke kansa, ba wai tozarta ba tozarta Imra'atul Aziz ba.
Allahu akbar. Ita Imratul Azizi ba. Gaskiya ne.
Saboda haka Sayyidina Yusuf alaihi salam ya ce irji ila rabbika fas'alhu fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim.
Fas'alu. Allahu akbar. Bi kaidihinna alim. Na'am.
Akwai salo da yawa Sayyidina Yusuf alaihi salam wanda ya yi amfani da shi wajen da'awarsa.
Na'am. Na'am.
Banda wannan kuma, wato a lokacin da aka ce in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, magana ne mai ɗaci a ce in ma yayi sata ai to dan uwansa ma dama ya taɓa yin sata.
Gaskiya ne.
Ma'ana Binyamin, lokacin da aka samu wannan abu a ciki, wannan ma'aunin a cikin kayansa, yan uwansa suka ce in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl.
Ƙwarai. Na'am.
To Sayyidina Yusuf alaihi salam ya ɓoye abin da yake suka faɗa na kalima wacce ba haka ba ne.
Ga damuwa da ɓacin rai da sharri ma a ciki, tunda a sata mai haɗa Annabi Yusuf da sata.
Kwata-kwata bai faɗi haka ba. Saboda haka ya ce antum sharrun makana, nan ma a zuciyarsa ya faɗa. To akwai dai hikimomi da dama da ake buƙata wanda yake mai da'awa duk lokacin da zai yi ya ga ya amfani da shi. Yana daga cikin hikimomi a da'awa shine ya zamo shaibu mutum ya zamo abin nan, ya yi amfani da usulubi tattausa, ma'ana kalima tattausa, allin.
Na'am. Allin.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya umarci Musa alaihi salam da Harun, idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Fir'auna fa da ya ce ana rabbukum al'ala, Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku je kuma zance tattausa.
Ya kan ta'addanci kenan. Allahu akbar.
Saboda haka tattausan zance yana daga cikin hanyoyin da zai ja hankalin mutum har ya zo ya amince da abin da kake da'awa.
Na'am.
Kuma wannan zai nuna masa cewa eh, shi yasa ta wa'azi yana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura shine wanda kake masa wa'azin ya fahimci cewa alherinsa kake nufi.
Na'am.
Ma'ana ya za a yi ka fahimtar da shi cewa alherin ka fa nake so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ya fahimci haka to shikenan wa'azin zai masa tasiri.
Saboda mafi yawancin mutane da suke kan bata, wasu fa su suna da yaƙini akan abin nan da suke shi na daidai. Yanzu ka kalli 'yan Shi'a.
Wannan haka ne.
Wato idan ka lura da 'yan Shi'a, Malam Yusuf, mafi yawancinsu musamman jahilai da ake ɗebowa daga ƙauye su zo su yi ta muzahara suna ta guje-guje ana harbe su, ai tallan son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ahlul baiti aka yi musu.
Na'am, sa ahal baiti, na'am, na'am.
Da haka su sun ginu akan cewa ai waɗannan dangin Annabi ne, to wane ne za a zo a ce ka so dangin Annabi ya ki?
Gaskiya ne, gaskiya ne, babu gaskiya ne.
Kaga ba zai ki ba. To amma turo wannan san dangin Annabi, mutan gidan Annabi, sai kuma aka cusa musu sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani. To kaga ashe mai da'awa dole ya yi ƙoƙari ya gamsar da su cewa fa abin da yake so ya ja su gare shi alkhairi ne, ba wai yana son ya yi fada da su ba ne akan aƙidar su.
Wannan shine ka kyauta, saboda Qur'ani ai Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kai rahma ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wanda yake yi, zaka ga ƙoƙarinsa mutanen nasa su musulunta ba su halaka ba.
Allahu akbar.
Allah yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadha alhadisi asafa.
Asafa.
Fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Annabi ya kai darajar da kamar ma'ana kamar ya halaka ma.
Saboda damuwa.
Damuwa dai, ma'ana damuwar da zai kai shi har ga ya rasa rayuwarsa akan mutanensa ba su yi imani ba.
Allahu akbar.
Yasa lokacin da la'alla Allah yukhrija min aslabihim man yuwahhidu Allah, lokacin da ya je Taif ko Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika na wanda yake wakiltan duwatsu, sai ce tare da shi Jibril yake cewa ga wakilin duwatsu, in kana so ma a haɗa su gaba ɗaya su halaka.
Kwarai. Subhanallah.
Ya ce la Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun.
Allahu akbar.
Ya ce la'alla Allah yukhriju min aslabihim man yuwahhidu Allah. Wa ya sani ko a cikin tsatson su za a iya samun mutanen da za su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana su yi masa da'a.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Hatta manzo sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama, tausayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a zuciyarka ko kuma ya halicce ka a kai, shi yasa ya Muhammad linta lahum, kai ka zamo mai taushi ga wayanda kuke tare da su.
Mai taushi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zama mai mummunan ɗabi'u ne, ka zagi wannan, ka hantar wannan, Allah ya ce lam faddu min hawlik, ba wanda zai zauna tare da kai.
Gaskiya ne.
Duk za su tafi su barka, saboda ɗabi'ar ɗan adam haka ne. In dai ka kyautata masa za ka mallake shi, idan kuma ka muzanta masa za ka yi asararsa.
Allahu akbar. To malam, wannan kana magana ko da tsakanin ɗa da mahaifi ne, saboda wasu lokaci iyaye sai kaga sun ɗauki uslubin duka da zagi da hantara tsaka wani uban ma ko da cin gida zai shigo, in yayi gyaran murya ko sai ka kowa sai yayi salatin annabi ya samu guri ya zauna.
Akwai wannan.
So shi ma wannan yana ga cikin abubuwan da yasa ashe yara suke ƙeƙeshewa kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ga yaro madin kullum ana mishi faɗa kuma sai ƙara bushewa yake.
Ƙwarai, ƙwarai. To ai yawanci shi yasa wato wani abu da na taɓa gani a YouTube haka, wani ne yaro haka ya zo ya ɗauki chalk yana rubutu a cikin gida, yana zane-zane.
Na'am. Yana ɓata ƙila fenti.
Bata eh, uban ya zo ya tsawata masa, ya hantare shi, ya gudu ya shiga wani ɗaki haka. Da washe gari ma sai ya zo ya tadda shi yana wannan aiki, bai hannu ba, ma'ana yana wannan aiki. Uban sai ya yi tunani, ya ga abin da jiya ya yi ba daidai ba ne, sai ya zo ya sunkuya a gaban ɗan nasa, yake shafa kansa, yake cewa wane ka daina wannan abu mana, ai bai dace ba, ai wannan ba ka gani hakan zai ɓata ka suturan mutum da waye da sauran.
Allahu akbar.
Tun daga nan yaron ya jefar da chalk ɗin da yake hannun nasa ma, shikenan kuma ya wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wato shi tsananin bai yi wani amfani ba.
Saboda zanen ba zai yi amfani ba. Wannan ba hatta iyalanka da kuke tare da su.
Gaskiya ne.
Asali abin da yake faruwa, Allah ya halicci ɗan adam ne wato hur, ma'ana mutum ne da a cikin ‘yancinsa yake, ‘yanci.
Yana da ‘yanci.
Duk lokacin da ka zo ka ce za ka ƙayyade wannan ‘yanci,
To fa sai inda ƙarfin shekari.
yawwa, to amma in ka bi shi ta hannun lumana, hakkinsa ma zai iya sauka daga kan hakkinsa ma.
Gaskiya wannan malam, musamman mata.
Yawwa.
Kullum ita mace ko da zamantakewa ne, in ka nuna da ƙarfin tsiya to sai ga botsarewa take yi. Amma idan aka ɗan bita da ɗan alawa da ɗan sa ta a gaban mota da ɗan sai mata babban waya, sai ka ga ta yi laushi.
Gaskiya ne. To kuma har yanzu Sheikh Shu'aibu, yana daga cikin wato abin da ya shafi hikima,
Na'am.
amfani da salo na tsanani, amma ya zamo wato gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata.
Daidai buƙata. Na'am.
Salon Alkur'ani wurin tarbiyya ko da'awa, za ka ga akwai ɓangare misali tsanantawa, akwai kuma ɓangaren wato yawwa, akwai ɓangaren tsoratarwa, akwai ɓangaren kwaɗaitarwa, kowanne akwai.
Lausasawa. Haka ne.
A Qur'ani za ka ce nabbiya ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim.
Wal azabul alim.
Kaga ya haɗa abu guda biyu, ka ba bayina labari to anni ana al-ghafurur rahim, anni ana al-ghafurur rahim, lalle fa ni al-ghafur ne.
Gaskiya ne. Al-Ghafurur Rahim.
Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni wato al-ghafur ne, mai yawan gafara ne, kuma ar-rahim, mai yawan tausayi ne. To wa anna azabi huwa al-azabu al-alim, ma'ana ya haɗa abin nan salon guda biyu duka a waje ɗaya.
Al-alim.
To nan Sayyidina Musa da ɗazu muka yi magana cewa abin nan ya yi magana cewa izhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan Shi Musan kansa za mu same shi a cikin Suratul Isra inda yake cewa wa inni la'azunnuka ya fir'aunu mathbura.
Allah ya ce. Mm. Na'am.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Mm.
Bayan ya ce inni la'azunnuka ya Musa mashura, ya tuhume shi cewa kamar kana da matsala haka, an yi maka sihiri ne shi yasa kake wayannan abu.
Mm. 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 Na'am.
Amma a nan ya zo ya ce inni la'azunnuka ya fir'aunu mathbura, ma'ana mathbura ma'ana halik, halakakke.
Masbur. Mm.
Kaga salo ne mai dan ma'ana ba layyin a ciki, ba luyuna a ciki.
Mm. Gaskiya ne.
Ya amfani da shi, amma a wani mataki ya amfani da shi?
Annabi Musa ya gallaza mishi magana sakamakon irin abin da shi Fir'auna ya ma Annabi Musa.
Eh, yawwa, abu yayi, amma yawwa kuma mataki kusan na ƙarshe ƙarshe ne.
Gaskiya ne.
Duk hanyoyi da ya kamata Musa ya bi ya bi, wannan bai shiryu ba, ba abin da ya ƙara masa illa nufuran, illa nisantan shirya.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine ce to shine ya bi wannan salo. Saboda haka duk da haka salo na shidda da ake magana, wato na tsanantawa a Qur'ani, idan muka duba da za mu yi muƙarana tsakanin salon tsananin nan da wannan, za mu ga cewa ɓangaren abin da ya shafi wato shi wannan ya rinjaye wancan, za ka samu ya rinjaye wancan.
Mm. Taushi da laushi da sauƙaƙawa. Ko da ake cewa in za a yi da'awa ko tarbiyya a sa sanyi a sa zafi. Wato sanyin da laushin ya fi tsananin yawa a Ƙur'ani ko rinjayarwa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Saboda in ka duba nata'ij ɗinsu, sakamakon kowanne, in dai sakamakon kake so mai kyau, na tausasawan shi ya fi ba da sakamako mai kyau fiye da wannan ɗin.
Na. Mm. Na'am. To mala, akwai misali a gurguje haka?
Akwai misalai da yawa wanda za a iya kawo.
Na'am. Na'am.
Daga ciki shine wato inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akan qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'auna mathbura fa arada an yastafizzahum min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a.
Mm.
Dangane da munafikai, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira.
Mm. Mm.
Munafikai suna a darkil asfali minan nar.
Mm.
Amma a ƙarshe ayan Allah yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ma'ana wani riba Allah zai ci bi azabikum, wa ya azabtar da ku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana munafikan yake Allah yake wannan magana.
Allahu akbar.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kuka gode ma Allah kuka yi imani da shi, to wani riba zai ci in ya azabtar da ku?
Allahu akbar.
Sannan kuma hatta a kisar Ahzab, ghazwatul Ahzab, idan muka duba da Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan mumine sun tabbata akan imaninsu basu bayan sun girgiza sosai, wa zulzilu, yawwa, zilzalan shadida.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Wa zilzilu. Mm.
Munafikai suka riƙa cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, rudu ne kawai Allah da manzonsa suka alkawarin da suka mana na rudu ne, ba wai na gaskiya ba ne.
Subhanallah.
Yaquluna inna buyutana aura, wani ya ce wallahi gidana yana can gefen gari, ba wani mai kiyayewa, ba zan iya samu halarta wannan yaƙi ba da sauransu.
Mm. Uzurka dai mabambanta.
Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara.
Illa firara.
Duk karece karecen nan, amma a ƙarshe Allah yake cewa li yajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, su sahabbai kenan sun tabbata, wa ma zadahum illa imanan wa tasliman, wa yu'azzib al munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim.
Bisidiki. In sha'a. Allahu akbar.
Su kuma munafikai da suka yi wayannan abubuwan mara kyau, Allah yake cewa yu'azzib al munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim, ya azabtar da su ko kuma in ya ga dama ya musu rahama, ma'ana ya karɓi tubansu.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya musu rahama. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma a ƙarshen aya Allah ya ce inna Allah kana ghafurar rahima.
Ghafura. Allahu akbar.
Kaga a nan za mu fahimci cewa ɓangaren akwai ɓangaren wannan din, amma rahama dai rahama take rinjawa.
Ake so ta rinjaya.
Shi yasa Allah yake cewa rahmati wasi'at kulla shay.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Daga ciki har yanzu laysa laka min al-amri shay a ghazwatu Uhud, laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun.
Na'am. Aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun.
Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba me naka a ciki, in ya ga dama bayansa ne ya azabtar da su, in ya ga dama ya karɓi tubansu, fa innahum zalimun.
Mm.
Amma Allah ya ce walillahi ma fis samawati ma fil ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kaga dai duka rahamar da tausayin shi aka fi rinjayarwa.
Shi aka fi rinjayarwa.
Ko da akwai na yanayi na wato tsananin, to rinjayarwa tafi.
To shi yana da kyau mai tarbiyya ko mai da'awa, farkon abin da ya kamata ya amfani da shi salo na wato
Mm. Jan mutane a jika.
yawa cikin tausassan kalima.
Mm.
Yanzu misali mutum ne fa Ina na taɓa ba da wani misali ko a nan, ina gan ba manta ne ba, karatukan da ya wuce, wani malami ne yanzu haka dokta ne, a nan Madina yake.
Na'am. Mm.
Wata rana a harami yana shimfiɗa sufura da azumi.
Na'am. Mm.
Shikenan sai wani dattijo ya zo yake cewa ittaqillah ala takhaf Allah, cikin mutane kuma yana yi masa ihu yana cewa kai baka tsoron Allah, baka tsoron Allah, wa ta'si Allah fi haramin Rasulillahi sallallahu fi haramin nabi fi haramin nabawi, cikin haramin, cikin wannan masjidin nabawi kake saba wa Allah, baka tsoron Allah ne?
Mm. Mm. Subhanallah. Mm-mm. Subhanallah. To me zafi?
Sai yaron ya tsaya yana kallon sa, mutane duka kuma suka juyo suna kallon shi, me wannan yaron nan me yayi ne?
To.
Ya tara masa zafi mutane, shi hankalinsa ya tashi yana tunanin wanne laifi yayi. Shi yana ƙoƙarin jan mutane fa ne su zo su shiga sahu a ba su abincin da za su ci da azumi.
Mm. Kamar dai ɗabi'ar dai mutanen Madina da suke yi.
Yawwa, to shine kuma ya riƙa tsananta masa yake to ala ta khafa Allah, baka tsoron Allah ne?
To.
Sai can abin ya dame shi bai dai ce komai ba, yana jiran ya ga laifin nasa.
Mm. Mm.
Sai ce tahliqu lihiyatak, ya ce kana aske gemu?
To.
A ya ce to tun daga nan ya ce duk wasu da bakinsa bayan yake cewa ba dan shiryar Allah ba, amma duk daga wannan lokacin ya tsani da'awa ma da masu da'awa, ce wallahi suka fita a raina gaba ɗaya.
Eh. Da bishi. Subhanallah. Kaga aske gemu abu ne wanda yake haramun.
Eh, amma salon salon ne dama gaba ɗaya ya tsani malamai da da'awa da komai da komai.
Amma salon da aka bi mishi sai ya fusata shi ya sa abin nan.
Ya ce ba dan Allah ya tausaya min ba, ya dawo da ni kan shirya na ba, da gaba ɗaya shikenan na tafi a haka.
Gaskiya ne. Mm. A yanzu shi Allah ya shirye shi yana
Amma yana da lakcoci yanzu haka a cikin abin nan.
Masha Allah. To mala Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Hakika waɗannan bayanai naka suna matuƙar muhimmanci musamman ga iyaye, saboda halin da ake ciki na abubuwan lalata tarbiyya sun fi abubuwan gyara tarbiyya. Mafi yawancin iyaye da suke sa tsanani, to abubuwan da suke lalata tarbiyyan ba da tsanani suke lalata tarbiyya ba. Misali in ka kalli tarbiyyan 'ya'ya mata, idan uba yana zagi yana duka ya shi sai ta zama na kirki, to wanda yake so ya lalata ta fa cikin laushi yake sa yake lalata ta cikin kalmomi masu daɗi da jawo hankali.
Na gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya kamata iyaye da masu da'awa da tarbiyya su zama sun ɗauki wannan uslubi.
Na
Kuma alga mala ana nuna min lokacin da aka tanadar ma shirin ya kawo jiki, za mu yi haƙuri mu dakata a nan, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a mako mai zuwa sai mu ɗaura da akan wannan gabar akan muhimmancin da'awa da kuma hanyoyin da ya kamata a yi da'awa a kai cikin wannan kisa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim, kuma ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Muna godiya mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka tukuici da gidan aljanna.
amin da ku.
Masu kallon mu da sauraron mu duka duka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muka tattauna da ɗan uwa Malam Yusuf Manzo akan wannan gaba ta da'awa da muhimmancinta da kuma hanyoyin da ya kamata mai da'awa ya bi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai mako mai zuwa idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.